Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قاف مكية وهي 45 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة قاف مكية وهي 45 آية. Wannan sura ita ce sura Qaf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana da aya 45. Tana somawa da wannan harafi Qaf wal Qur'anil Majid. Wannan Qaf ɗin nan nan ne subu'i na ƙarshe na Alƙur'ani. Ƙarshen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana nan suka kasa a Ƙur'ani kashi bakwai. Wato da farko su karanta surori guda uku ran Asabar, washe gari Lahadi su karanta surori guda biyar Lahadi, washe gari su karanta surori guda bakwai, washe gari su karanta surori guda tara, washe gari su karanta surori guda 11. To daga nan an yi shida kenan. To daga nan an zo kaf ɗin nan shine na ƙarshe, daga wannan kaf har zuwa ƙarshe. Wato kullum sura biyu biyu ake ƙarawa. Farko in an karanta Bakara da Ali Imrana da Nisa sai a kwana a tashi akan Ma'ida, sura uku kenan. Washe garin an tashi a ƙara sura biyu, wato shine Ma'ida da Laraf da Lan'am da Araf da Lamfal. Wato Lamfal da Baran an haɗa sura ɗaya sai ya zama sura ta biyar, sai a tashi da surar Yunusa. Nan kuma sai a ƙara sura biyu har yanzu, Yunusa, Hud, Yusuf, Rad, Ibrahim, Hijir, Nahal, Isra, Kaf, Maryam, Taha. Wato sai a tashi daga suratu Bani Isra'ila, wato sai a tashi daga suratul Isra. To daga suratul Isra washe gari sai a tashi Isra, Maryam, Taha, sai Lambiya, sai Hajji, daga Hajji sai Muminun, sai Furqan, sai a tashi sai Nur, sai Furqan, sai a tashi suratul Shu'ara. Daga nan sai Wasafati, daga Wasafati sai a zo nan, wato an karanta sura 13 kenan, 11, 13 kenan, sai a tashi daga nan. To wannan sura tana farawa nan ne, wato farkon al-mufassal, surori gajejjeru kenan, al-mufassal. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, qaf wal qur'anil majid. Wannan harafi yana daga cikin haruffan da ake farawa da wasu surori, wani lokaci harafi ɗaya kamar nan qaf, wani wuri sad, wani wuri nun, Waɗansu wuri kuma harafi biyu, waɗansu wani wuri uku, waɗansu wani wuri huɗu, waɗansu biyar, daga nan suka ƙare. To kaf dai wannan harufa Allah ne kaɗai ya san abin da yake fassara su na gaskiya. Amma malamai suna cewa kaf ɗin nan ishara ne zuwa ga Alƙur'ani, domin da aka ce kaf sai aka ce wal qur'anil majidi, kuma ƙarshen surar sai aka ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'idi. To, kaf ɗin nan ana nufin Alƙur'ani kenan. Wato Alƙur'ani, surar da muka fito, Suratul Hujurati, tana gyaran mutum bayan ya musulunta, ta gyara masa halayensa, yaya zai zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zai zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zai zauna da manyan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba sahabbai ba, ya za a zauna da juna, kowa da kowa ma yaya za su zauna, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza, bai dace da musulunci ba. In an ƙara lissafi sai ce kai, a gaya muku gaskiya, dukkan mutane uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani jin tsoron Allah. Sai aka ƙarasa surar, yanzu za a shiga surar da za ta gyara dukkan mutane, a nuna musu su yadda Allah makaɗaici ne, su yadda ya aiko Annabi Muhammadu, su yadda Ƙur'ani gaskiya ne, su yadda za a yi tashin kiyama. Za ta zama magana tun daga aihuwar ɗan adam da rayuwarsa, da yadda zai mutu, da yadda zai je kabari, da yadda za a yi tashin kiyama, da yadda za a je wuta Allah ya kiyaye, da yadda za a je aljanna Allah ya sa da mu. Duk da wannan sura abu da take karantarwa ne kenan. Saboda haka ne yawancin wuraren taro wajen huɗuba ita Annabi yake karantawa, yawancin juma'o'i ita yake karantawa, wani lokaci yawancin idi ita yake karantawa sallallahu alaihi wasallam. Qaf wal qur'anil majid. Allah ya ce ya rantse da wannan Alqur'ani mai girma mai daraja. Wal qur'anil majid, ya rantse da wannan Alqur'ani mai girma mai daraja, wanda shine babban littafin da ya zo a hannun babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son ya samu daraja wurin Allah, to ya riƙe wannan Alqur'ani wajen karanta shi, wajen imani da shi, wajen aiki da shi, wajen yawan karatunsa da fahimta abin da yake cikin ma'anoninsa. In mutum yana son girma a wajen Allah, wannan Qur'ani shi zai riƙa. Wal qur'anil majidi.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Mai musulunta ta zo. Za ki shiga musulunci? To, ki haka da hannunki. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce zan shiga musulunci, na yi niyyar shiga musulunci, ma'anan musulunci tun daga zuciya har baki, mutum yadda Allah shi kaɗai ne, kuma yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan musulunci. Kin ce kin yadda da waɗannan duka, kin yadda Allah shi ne shi kaɗai, shi ne abun bauta, mai sama, mai ƙasa, mai komai, mai kowa. Kin yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan musulunci. Kin ce kin yadda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ba shi da uba, uwa yake da ita, kamar yadda Hawwa'u matan Annabi Adam ba ta da uwa, kamar shi yadda Annabi Adam din ba shi da uwar, ba shi da uban gaba da wannan ikon Allah ne. Kin yadda da waɗannan duka? Ki ce alhamdulillah, kin zama musulma yanzu. Abin da yake kanki, zaki je ki wanka, in wurin wannan wanka da zaki, in kin kwanta da mijinki, yadda yake faruwa tsakanin maza da mata, dole sai an yi irin wannan wanka kamun a yi sallah. Akwai wani jinin da yake zuwa wajen mata kowane wata, irin wannan jinin in ya zo mutum ba zai sallah ba, sai jinin ya ɗauke. In ya ɗauke za ki sake wanka irin na yau ɗin nan, sannan ki koma sha'ani da mai gidanki. Menene sunanki na da? Na? Kristi. Yanzu wane suna kike so na musulmi? Me kike so? Faɗi duk sunan da ya faɗo miki na musulmi.
An ba da Fadima, mun ma mun zaɓi Fadima. Sunan ki Fadima. To Fadima, bayan wannan wanka akwai sallah biyar kullum, za a gwada miki yadda za ki sallah biyar. Kuma za ki kame bakinki, ba za su ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyya da daddare za mu karasa wannan azumi tare da ke. Allah ba ki kuɗi ki zakka, Allah ba ki dama ki je zuwa haji. Duk abin da yake baki wajen musulmi kamar cin naman alade, daga yau babu wannan. Muna miki murna. Akwai atamfofi da dan masanin Daura ya kawo mana, ku bata ɗaya, in bai zo ba kuma a je gida a karɓa. Muna miki murna malama, alhamdulillah. Je ki ne musulmi su koya miki yadda ake idan ba zo da atamfar ba. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Bal ba haka ba ne, su kafirai ajibu sun yi mamaki an ja'ahum munzirun minhum, cewa wai wani mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya aiko manzon mutane cikin mutanen, cikin Balarabe ne cikin Larabawa, mutum ne cikin mutane gaba ɗaya. Allah ya aiko wani manzo cikin mu, ba cikin mala'iku ko cikin wani jinsi daban ba. Wai kuma suna mamaki, to yaya ba su yi mamakin suna sa dodo tsakaninsu da Allah ba, amma su sa Annabi Muhammadu tsakaninsu da Allah ya zama abun mamaki? Bal ja'ahum, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Wayan suna mamaki ne an ja'ahum munzirun minhum, wani mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su, cikin Larabawa, cikin ƴan Adam. Faqala kafiruna, sai kafirai suka ce haza shay'un ajib, wannan abu ne abun mamaki. Muhammadu dan Abdullahi shine aka ce Allah ya aiko shi, to ya suke so ne a aiko mala'ika ko ko aiko wani bako wanda ba dan Makka ba?
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Idza mitna kunna turaba zalika raj'un ba'id. Suna mamakin wai Allah ya aiko mutum daga cikinsu, to suna so a aiko musu mala'ika ne? Shi yasa Allah yake magana a cikin suratul Isra, ce law kana, qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Da mala'iku ne aka sa su raye ƙasa, to sai aiko musu mala'ika dan uwansu, amma tunda mutane ne suke raye ƙasa, tilas a aiko musu mutum don su fahimci abin da mutumin zai faɗa musu. Bayan nan sai suka ƙara suka ce a abun mamaki, yana daga abin da yake faɗa wai idza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id. Wai in mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, wai za a sake dawowa da mu mu zama mutane. Kai, amma wannan dawowa abu ne wanda yake nesa, hankali ba zai karɓa ba. Wai a mutu a tashi din bayan an zama gawa, wai an zama kashi an zama ƙasa, in an mutu za a tashi, wai shi ke ba su mamaki, wai wannan ba zai yiwu ba. A sai Ubangiji yake ce musu a qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ba wai kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama duwatsu, ku zama bakin ƙarfe, kai ku zama wani abin da hankali ba zai yarda ya zama mutum ba, ku zama shi ku gani in lokacin tashi yayi, in ba tashe ku ba za a tashe ku.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. قد علمنا mun san ma tanqusu al-ardu minhum, abunda ƙasa take ci na jikinsu, fatun jikinsu, naman jikinsu, jijiyoyin jikinsu, ƙashin jikinsu, duk mun san abin da ƙasa take ci, kuma za mu dawo da su. Har a cikin suratul qiyamati ma sai Allah ce sai na jera muku yatsunsu kamar yadda na jera musu yatsunsu kamar yadda suke a da. A raj'un ba'id, ay zaminna kunna turaba zalika raj'un ba'id. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Muna da littafi lauhul mahfuz, komai komai yana rubuce a ciki. Rubuta shi a nan din, ma'anan amfanin rubutu, ana rubuta abu ne don kar a manta shi, ko ko a rubuta don a koye shi, ko ko a rubuta don ya zama tarihi, ko ko a rubuta don tabbatar da shaida. To duk wannan ba komai, saboda mulki yasa Allah yake sa a rubuta abubuwa, amma shi ba abin da yake mantawa.
Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharratin.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Bal ba haka ba ne, kazzabu bil haqqi sun ƙaryata gaskiya, lamma ja'ahum yayin da gaskiyar ta zo musu, fahum su fi amrin a cikin wani al'amari marijin damamme kwababbe, su kansu ba su tsaya kan ɗaya ba. Wani lokaci suke sahirun ko majnunun ko kahinun, ko shi alqur'ani suke sihiri ne ko bokanci ne, ko annabi su dangana masa waɗannan abubuwa, ba su tsaya su ma kan magana ɗaya ba. Gaskiya dai duk waɗannan abubuwa ba su ne sifan alqur'ani ba, ba su ne sifan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi alqur'anin nan alhaqqu gaskiya kenan, musuluncin da aka zo da shi alhaqqu gaskiya kenan, annabin da ya zo da musuluncin alhaqqu gaskiya kenan, Allah da ya aiko da sunansa alhaqqu gaskiya kenan. To bal kazzabu bil haqqi ɗin nan sun karyata gaskiya lamma ja'ahum, tunda yake Allah gaskiya ne, zalika anna Allahu huwal haqqu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu, alhaqqu min rabbika wa dinil haqqi. To kowanne aka karyata an karyata su duka. In an karyata musulunci, an karyata Qur'ani, an karyata annabi, an kuma karyata ubangijin da ya aiko waɗannan abubuwa. Saboda haka ana cikin haɗari. Akwai waɗansu labarai da muke ji wanda muke fatan kar su zama gaskiya. Wai za a ba ƴan majalisa su yi doka akan Najeriya, duk wanda ya aurar da ƴarsa bata kai shekara 18 ba za a hakunta shi, kuma za a hakunta mijin, kuma yaro ba za a bar tarbiyyarsa a hannun iyayensa ba, in ya kai shekara 18 ya zama kamar kowa. To waɗannan abubuwa muna fata ba gaskiya ba ne, amma in ya zama gaskiya to Najeriya ta karya ƙa'idar dimokuraɗiyyar da ta ce akwai ‘yanci na addini, akwai ‘yanci na ɗan adam. Dimokuraɗiyya akwai ‘yanci na ɗan adam, mu musulmi mu ɗan adam ne. Akwai ‘yanci na addini, mu musulmi muna da addini. To saboda haka in dai aka yi haka aka sa wannan dokoki, ba dimokuraɗiyya ba kenan, an koma daktata. Domin mun yi mulkin sojoji da yawa ba su taɓa yanka mana wannan mugun hukunci cewa duk wanda ya aurar da ƴarsa tana da shekara 10 ba ta kai 18 ba lalle a kama shi a hukunta shi, in dai ba ta kai 18 ba. Kuma yaro ba za a ladabtar da shi ba. To waɗannan abubuwa duka sun saba wa addini. Muna fatan kar maganar ta zama gaskiya. In ko ta zama gaskiya, a batta hannun waɗanda ba musulmi ba kawai a yi musu wannan su. Amma mu musulmi ba za a raba mu da addinin mu ba, sai dai an goge abin da aka rubuta a cikin constitution na cewa mai sunan yancin addini din, freedom of religion, me sunan kuma yancin, me kuma yancin dan adam? Eh? To shi dai. Kuma ba za mu yadda ba, wallahi mu musulmi ba za mu yadda ba, kowa ya ji, wallahi ba za mu yadda ba. Su wakilan da suka sa hannu, in sun sa hannu su san fa su bayin Allah ne musulmi, da sun sa hannu akan wannan sun ƙaryata Allah, sun zama kafirai. Su wakilai ba, in sun sa hannu sun yarda da wannan, sun ƙaryata Allah, sun zama kafirai. Mu kuma da za a kawo mana wannan doka ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Gara mu mutu akan a ƙaryata addinin mu. Sai da in sun goge yancin ɗan adam, sun goge yancin addini, to wannan ko wani abu ne daban. Mu ta roƙon Allah, Allah ya kawo sojoji a mai da wannan yancin. Bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryata gaskiyar Allah alqur'ani lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Fa su fi amrin, suna cikin wani al'amari ne marijin kwababbe.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
أفلم ينظروا إلى السماء كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Ba su dubi sama ba ne, fawqahum tana burbishinsu. Kaifa banainaha, yaya muka gina wannan sama, wa zayyanaha, muka ƙawata wannan sama da raneku da taurari da watanni. Wa ma laha min furujin, ba ta da huji ita saman nan. Da wani aiki ne wani mutum yayi, idan aikin nan ya yi shekaru miliyoyi da yawa, wani wuri zai tsufa ta hukujewa, lalle sai an ba da kwangilan gyara. Amma sama haka take tuntuni shekara dubban miliyoyi, amma har yanzu ba abin da ya same ta. Mu muka yi ta, mu muka ƙawata ta, inji Allah. Wanda ya aiko Annabi Muhammadu ɗin nan, ya aiko Qur'ani ɗin nan, ya aiko musuluncin na fa, ba zai yadda fa a jayayya da shi ba. Shi ne mai ikon nan wanda ya yi sama ya ƙawata ta, duk wanda ya ja da shi, shi zai faɗi ya bar maganan Allah ta ci gaba. Bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marid. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Su dubi sama a kansu su ga iko na, inji Allah. Yaya na gina saman nan, yaya na ƙawata saman nan, yaya saman nan ta zo har yanzu bata tsufa wani wuri ya huje ba.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. An ɗaga idon mutane su dubi sama don su ga ikon Allah, yanzu kuma an dawo da idon su ƙasa su dubi ƙasa mana. Kaifa madadnaha, ya muka shimfiɗe ta, mu muka shimfiɗe ƙasa. Warar da madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, muka jajjefa duwatsu suka daddanne ta. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, muka tsirar da dukkan kowane tsire-tsire, domin kowane tsiri iri biyu ne, akwai namiji akwai ta mata, kamar yadda tsuntsaye suke, kamar yadda kowane dabbobi suke, tsiri ma haka akwai namiji akwai mace. Min kulli zaujin, kowane abu iri iri, bahijin mai ƙayatarwa, duk ni ne na yi wannan, inji Allah, mai wannan iko, wanda ya yi saman nan ya ƙawata ta, wanda ya ƙasan nan ya shimfiɗe ta, ya kawo duwatsu ya ɗoɗɗora mata, ya tsirar da tsire-tsire, waɗansu suna muku mata'an lakum wali an'amikum, waɗansu abincinku ne, waɗansu abincin dabbobinku ne. Shi Allah shine yayi wannan. To wanda ya wannan iko ya aiko mutum wajenka kace baka yadda ba, kai jayayya da mai wannan iko, ko kuma wanda ya wannan iko kace ba zai iya tada matattu ba, wane ne ya kawo ka da babu kai? Wanda ya kawo ka babu kai ɗin nan shine zai mai da kai ka zama kashi din, ka zama ƙasa din, ya dawo da kai ka zama mutum. Bari ma nuna maka yadda abin yake faruwa.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tafsiratan wa zikra li kulli abdin munib. Bayanin da aka yi na halittar sama da ƙawata ta, da bayanin da aka yi na shimfiɗe ƙasa da jefa mata duwatsu a kanta, da tsirar da tsire-tsire a kanta na abincin mutane da abincin dabbobinsu, wannan duka an yi su tafsiratan don ya zama basira ga mutumin da zai san lalle Allah yana da iko, kada a yi jayayya da shi. In ya aiko manzo a karɓa, in ya aiko addini a karɓa, in ya yi magana a karɓa. In ba ba a yi haka ba, to wani abu zai faru, zai faɗi abin da zai faru a gaba. Tafsiratan an yi wannan don ya zama basira, wa'azi, wa zikira ya zama wa'azi, li kulli abdin, ga kowane bawa, munibin, mai komawa ga Allah. Allah yana kiran mu kullum yana cewa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma ga Allah ubangijin ku, sallama masa, ku zama munibina ilai, wattaquhu wa aqimus sala, ku komar da al'amarin ku duk zuwa ga Allah. Ina ba kenan. Wa yadi ilaihi man anaba, Allah yana kiran mutane zuwa ga hanyarsa. Bayan ya kira zuwa ga hanyar sun kama hanya, sai ya sake kiran zuwa gare shi. Wa yadi ilaihi man anaba allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah kenan.
ونزلنا من السماء ماء فأنبت
Mubaraka.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا
وحب الحصيد.
فأنبتنا فيها جنات وحب الحصيد.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. Yadda na nuna muku sama da ƙawata ta, na nuna muku shimfiɗar ƙasa da ɗora duwatsu a kanta da tsirar abubuwa a bayanta. Wa nazzalna, mu ne muka sassaukar da ma'an, wani ruwa, mubarakan, minas sama, daga wannan saman. Kullum Allah yake sako mana da ruwa mai albarka wanda shine rayuwarmu da mu da dabbobinmu duka. Ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin, da wannan ruwan ne muka tsirar da dukkan waɗansu itatuwa na gadina ko kowane irin tsiri, wa habbal hasidi, da kuma ƙwayoyi waɗanda ake girbewa shekara-shekara. Itatuwa su ba a girbe su shekara-shekara, dibinai kullum suna tsaye sai lokacin ba da ‘ya'ya su bayar kaman bara. Haka haka manyan itatuwa da inabobi, amma ruwan ne ke shayar da su su rayu, in ba ruwan za su bushe. Amma akwai abubuwan da in an shuka su wasu wata 3, wasu wata 6 sai a girbe su. To duk dai wannan ruwan da na saukar daga sama akan ƙasan nan shi ya ba da wannan ruwa mai albarka, shi ya ba da wannan abubuwa na raya gonakin itatuwa da gonakin girbi.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
والنخل باسقات لها طلع نضيد. Ku dubi dibinai mana, basiqatin ga sunan suna miƙe da tsawonsu, kullum suna ba da abinci ko yaushe su dibinai ba sai an sake shuka su kamar gero da dawa ba kullum shekara. Laha tal'un nadidun, ku dubi ikon Allah mana yadda dibinan nan suke fitar da wani huda mai ƙayatarwa, kaga abin a jere a jere a jere mai ƙayatarwa.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Rizqan lil ibad fa ahayna bi baldatan maita kadhalika al khuruj. Wato waɗannan abubuwa duka da saukar da ruwan daga sama da tsirar da tsire-tsiren na itatuwa ko na gadina ko na abubuwan da ake girbewa kullum shekara-shekara, na yi wannan ne rizqan lil ibadi, don ya zama abincin bayina. Rizqan lil ibadi wa ahayna bi baldatan maitan, kuma da wannan ruwan da na saukar daga sama mai tsirar da abincin bayina din, rizqan fa ahayna da shi muka raya baldatan maitan, ƙasa wadda take busasshiya, kazalikal khuruj. Wato ƙasa in rani yayi sai ta bushe, sai a sa mata sunan wadda ta mutu. To in ruwan sama ya zo ya sauka, to yanzu ba za ta rayu. In aka ɗauki ƙwayar gyaɗa, in dai ba soyayya ba ce, ƙwayar masara, ƙwayar dawa, ƙwayar gero, wannan dukansu gawaye ne wanda sun mutu sun bara, tun bara suka mutu, su gyaɗar da dawar da shinkafa duk matattu ne, tun bara suka mutu lokacin da aka girbe kararensu. To sai a kawo a sa su a kabari yanzu bana, wanda tun bara suka mutu, sai a tona kabari a sa su a bana. Ana bi ana bi sai Allah ya fito da su. In dai kana bin su har lokacin girman su yayi, za su ba da irin ƙwayar da ka shuka insha Allahu. To in ka yadda ka ga wannan da idonka, bara ka shuka gawar masara, Allah ya raya ta dawo sabuwar masara. Ka shuka gawar gero, Allah ya raya ta bana ta zama sabon gero. Haka gyada, haka ko menene, haka wake, haka ko menene. To kai ma in ka mutu za a shuka ka, za ka dawo sabon mutum. Wanda ya wannan shine zai yi wannan. Suna kama da juna. A lokacin da mutum ya shuka gero ko dawa ko masara, idan masarar ta fito sai ta turo ƙwayar da ka shuka, haka ta kumbure ta faffashe. Allah ya nuna ka gani, ban ji komai da kayanka ba, na jefar maka da abinka, amma kuma tun da ka yi application kana neman dawa ko kana neman masara ko kana neman gyada, ni ina da shi zan baka, amma ga abin da ka shuka gashi. Sai jefar maka da ƙwayar dawa ka ko ƙwayar geron ka a bayan ƙasa.
Sai wani ganyen da baka san shi ba sai ya fito, ka riƙa bin sa saboda bara ka bi shi ya zama, to bana ma ka riƙa bin sa, ka riƙa bin sa har ya zama gero ko ya zama dawa, abin da ka shuka dai, ko masara ko gyaɗa ko wake ko wani abu dai wanda ka shuka. To a lokacin da ya jefar da wannan ƙwayar da ka shuka din, ganye ya so fitowa, a lokacin gyaɗar tana ina, dawar tana ina, masarar tana ina? Tana wurin Allah. To barzakh kenan, suna zaman barzahu ne. A lokacin dawar tana zaman barzahu, geron yana zaman barzahu, wake yana zaman barzahu, gyaɗar ma haka, ko menene ma haka. Sai lokacin tashi yayi, sai Allah ya fito da su. Kana bin ganyen yana tafiya, yana tafiya, sai ya zama kara, karan sai ya fito da wani abu, abun ko ya fitar da wata dusa. Bayan dusan nan sai ga an fitar maka da abun da ka shuka in ba ƙwaya ɗaya ba, ƙwayoyi da yawa ga sunan barjak. In dai ka yadda, to kar kai musun Allah zai tada matattu. Kai ma ka shuka gawa da yawa, an raya su da idonka ka gani, har ma ka ci bayan sun rayu. To kar kai musun za a yi tashin kiyama, tunda kai da kanka ka shuka gawaye, ka sa su a cikin kaburburan su, sun fito sun zama abin da ka shuka din. To haka za a shuka ka, a sake raya ka. In ka yi aikin alheri a baka alheri, in ka yi aikin sharri, a'udhu billah, a haɗa ka da sharri in ba tuba aka yi ba. Kazalika al-khuruj, haka fitowa daga kaburbura yake.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Kullun kazzaba.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Kazzabat qablahum qaumun nuhin. Kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur rasi wa samud wa adun wa fir'aun wa ikhwanu lut wa ashabul laikati kullun kazzaba rusula fa wa'id. Ka gaya wa Quraysha ba su ne farkon waɗanda suka ƙaryata annabawa na ba, an riga su ƙaryata annabawa na. Kazzabat qablahum qaumun nuhin, jama'an annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu, sun kwashe lafiya, ruwan tufa ne halakar da su. Bayan su kafiran annabi Hudu, Adawa sun ƙaryata annabi Hudu, sun kwashe lafiya, iska aka kawo ta halakar da su, aka tsiratar da muminai. Bayan su mutanen annabi Ludu sun ƙaryata annabi Ludu, ba su kwashe lafiya ba, ƙasar su aka ɗiba aka kife su a cikin wuta. Haka ku Samudawa, mutanen annabi Salihu, magada Adawa, sun kwashe lafiya, ihu aka yi musu suka hallaka. Haka dai ko waɗanne kafuran da suka ƙaryata annaba ba kwashe lafiya ba, harkar da su za a yi. Kai musu gargaɗi, an ja munzirun minhum, kai mai gargaɗi kai musu gargaɗi abin da zai same su kenan idan ba su fasa ƙaryata annabawa ba. Amma a nan an ba da labari ne a kunshe, ba a bi tarihi yadda aka saba ba. Yadda aka saba in an ce kazzabat qaumu nuhin mursalin, sai a ce kazzabat adun mursalin, kazzabat samudul mursalin, kazzabat qaumu lutin mursalin, har zuwa ƙarshe, ba a jera su a cikin tarihi. Amma an ba da su gaba ɗaya don a ji sakamakon me ya faru. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, a kamun Qurayshawa su ƙaryata ka ya Rasulullahi, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu, an halakar da su. Wa adun, a kazzabat qaumu nuhin wa ashabur rasi wa samud. Wa ashabur rasi, mutanen rijiya, wato mutanen annabi, mutanen Madiyana kenan, mutanen annabi Shu'aibu, su ma sun ƙaryata, an halakar da su. Wa samudu, Samuda mutanen annabi Salihu, su ma sun ƙaryata annaba, an halakar da su. Wa adun, Adawa wanda su ne za su biyo bayan mutanen annabi Nuhu, su ma sun ƙaryata, an halakar da su. Wa fir'aunu, mutanen Fir'auna sun ƙaryata annabi Musa da Haruna, Allah ya halakar da su. Wa ikhwanu ludin, haka mutanen annabi Ludu sun ƙaryata annabi Ludu, su ma an halakar da su. Ka'idan Qur'ani kenan. Wato hadisi yana yadda wurin da aka ce qaumu ludin, in an ce ikhwanu ludin sai a yadda, amma banda Qur'ani. Inda aka ce qaumu ludin dole ka ce qaumu ludin, inda aka ce ikhwanu ludin dole ka ce ikhwanu ludin, ba yadda za a canja lafazi. Amma hadisi in ma'ana ta yi daidai, in lafazi ya canja ba zai cutar ba, in dai masanan hadisin ne. Wa ikhwanu lut wa ashabu laikati wa qaumu tubba. Wa ashabu laikati da mutanen Dawar Kaba wanda Annabi Shu'aibu yake zuwa yana musu wa'azi, su ma sun ƙaryata annabin, an halakar da su. Kazzaba ashabul hijr mursalin, su ne ashabul rass kenan, masu rijiya. Haka kuma wa qaumu Tubba, mutanen Tubba, Tubbor awwal, su ma sun ƙaryata manzanni, an halakar da kafiransu. Kullun dukkan waɗannan da aka lissafo, kazzabar rusula, sun ƙaryata annabawa. Me ya faru bayan nan? Fa haqqa wa'idi, sai narkona ya sauka a kansu, wato azaba ta ta sauka a kansu. Dama fakazzabu fa halaknahum, kullum fakazzabu fa halaknahum, sun ƙaryata shi na halakar da su, sun ƙaryata shi na halakar da su. Ita ce wannan ka'ida.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Afa'ayina bil khalqi al-awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Wai da suke mamakin ai zamidna wa kunna turaba zalika raj'un bai, yanzu bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, anya a ce wai za a sake dawowa da mu? Allah ya ce afa'ayina bil khalqi al-awwal, wane ne yayi halittar ta farko kamun mutuwa ta zo ta ɗauka? Wa yayi halittar? To wai halittar farkon ta gajiyar da ni ne, balle sake sabon halitta ya wahal ya gajiyar da ni? Afa'ayina bil khalqi al-awwal, ai su ba sa shakkan dai ba su suka halicci kansu ba, akwai wanda ya halicce su shine Allah. To tunda halitta su bai gajiyar da shi na farkon ba, to na biyun ma mai sauƙi ne a wurinsa kamar yadda na farkon. Kowane abu innama amru zara da shi an yaqulu kun ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittar mutane da kashe su da raya su duk kaman halittar mutum ɗaya ne, da kashe shi da raya shi. Sai dai kuma kowaɗanne suna da zamanin su, dole a ba su dama in zamanin su yayi su zo su ga zamanin su su ba da wuri, waɗansu ma su shigo su gaba zamanin su a ba da ru, sai an ƙare duka kamun ayi tashin abusa ƙaho na tashin kiyama. Awa ina bil khalqi lawwal bal hum, a ba haka ba ne, hum fi labsin, suna cikin rikici, rikicin duk ya same su ne a cikin cewa in an mutu ba za a tashi ba, min khalqin jadidin, daga halitta sabuwa.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ai ba abun da zai gagare ni, ni Allah, in ji Allah. Ba abun da zai gagari Allah, in ji Allah. Walaqad khalaqna al-insana, ni ne fa na halicci dan adam ɗin nan mai jayayya ɗin nan, ni na halicce shi. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na bi kowa kusa da shi waswasin da yake yi a cikin zuciyarsa wanda yake zaune da shi ma baya ji, amma ni ina sane da wannan waswasin da yake cikin zuciyarsa. Wa nanu aqrabu ilayhi min hablil waridi, kai koda jikinsa ma, ka san cinyar dama sai an ba cinyar hagun labarinta don bata santa ba, sai dai an haɗa su, amma jiki ɗaya ne. Hannun hagun da hagun da ba san juna, sai dai an haɗa su, amma wuri ɗaya suke. Baya bai san gaba ba, duwawu ba san mama ba, mama bai san duwawu ba, amma jikin mutum ɗaya suke. To saboda haka, amma ni komi na ɗan adam, komi na ɗan adam ina tare da shi. Wa nanu aqrabu ilayhi min hablil waridi, igiyar rayuwarsa, jijiyar da take ɗauke da rayuwarsa ta cikin wuyansa ɗin nan, na fi shi kusa da jijiyar. Masu tawilin cewa in Allah ya ce, da kamata in Allah ya magana kar a yi jayayya da shi, tunda Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, na bi kusa da dan adam akan igiyar rayuwarsa, kowa yadda. Amma an ce Allah na tare da kowa a ko ina sai bi ilmihi, a maganan mai risala za a ɗauka a bugi maganan Allah da shi, wa fawqa arshi bi zatihi wa fi kulli makanin bi ilmihi. A ce Allah yana zaune kan al'arshi da zatinsa, amma yana kowane wuri da iliminsa. Wannan magana mai risala ne. Lokacin da ya wallafa littafin nama bai kai shekara 20 ba. Kowane malami yana da ilimi na farko, yana da na tsakiya, yana da na ƙarshe. Amma ko na ƙarshen ne ya faɗi haka, sai a ajiye masa magana sa ɗauki maganar Allah da ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Da larabci ya faɗa. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wato Zamiri shi bai rabuwa da zati. Suna yana iya tafiya da ilimi ya zama sifa, ya tafi da ilimi ya zama sifa suna ba, amma zamiri bai rabuwa da zati. Idan ka ce sarki ya ce kaza, to mai wane sarkin yana nan ko baya nan isar masa da ake. In sarkin ya ce mu muka ce kaza fa, da wancan da wannan wannan ko, to in Allah ce nanu, kar ka kawo sunan ilimi, ba sifa ba ne, zati ne ke magana. Inda Allah ce nanu, to zati ne ke magana, ba sifa ta ilimi ba. In ka ce bi ilmihi, to ka kai musun wannan ayar mun cewa nahanu. Inda Allah ce nahanu yayin maganar damiri, to shi da kansa yake magana, ba wata sifa ilmiya ba. Warqad khalaqna al-insana wa na'lamu, ai ilimin an wuce shi da wajen wa na'lamu, an wuce ka'idan ilimi tun kaji wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, an gama da ho bi ilmihi, yanzu ana bi zatihi ne. Wa nahnu aqrabu ilayhi, wannan bi zatihi ne, min hablil waridi. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Wahalar mutane su ce za su mai da Allah a cikin ilimin su wai sai yayi daidai, sai ka ji wani ce to in ka ce Allah yana ko ina, har a cikin shadda kenan. Me ya shadda wurin Allah? Wato shadda sai ta najastar da kadasan Allah. Ana cewa Makka da Madina ƙasa ƙasa mai tsarki ko ba shadda wurin, ta bata tsarkin? Wai abin da kake gani kake kyamarsa cikin shaddan nan, kaji suna ganin sa fiye da yadda kake ganin shinkafa da mai da nama. Kai kuma shinkafarka da mai da nama, watakila yadda kake ganin kashin da yake cikin shadda, haka mala'iku suke ganin shinkafarka da manka da namanka, don ba sa ci. To Allah sai a kewaye shi a ce shi ma saboda kada najasa ta bata shi, bari ya zauna kan al'arshi. Subhanallah. In an faɗi Allah ma komai ba da wuri yake. In dai an faɗi Allah komai ba da wuri yake, sai dai Allah ya dawo da shi. Wa nanu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Ni na halicci dan adam, na san abin da yake waswasi. A ka'idar ilimi kullum akwai na koyarwa, akwai na zalimu li nafsi na farko farko kenan, akwai na muktasidun matsakaita, akwai na sabiqun bil khairati. To kowanne yana cikin Qur'ani. In ka kama na babbakun nan, kar ka ce kowa ma ya dawo ya zauna a wurin. Yanzu motar yara ɗin nan da bindigar yara ɗin nan, su fa wannan motar ita ce motar gaskiya a wurinsu, bindigar na yaran nan shine bindigar gaskiya fa a wurinsu. Kai ma haka ne? Da ka karya, da ka taka masa motar nan ka faffasa ta, gara motar baban ta yi hadari in baban baya ciki. Kullum wato yanzu kamar misalin yaro wanda bai san sha'anin mata ba, ya za ka yi ka fahimtar da shi cewa al'amarin mata ya wuce duk abin da ya sani daɗi? Ba zai fahimta ba, don bai da abun fahimta, bai da abun fahimta. Sai ya tattambayanka yaya shi dai rake ciza shi ake yi, nama taunawa ake yi, halawa ga yadda ita matar ko ya ake yi da ita ne har a samu daɗin da ya fi waɗannan abubuwan da muka lissafa. Kunninta ake cizawa ko yatsanta, ya ake yi ne? Musamman in ya matsa maka kace abun ta wajen fitsari ne, to ka wahal da shi. Zai ga wata mace ta ɗauko kaya kan hanya ta ratse ta yi fitsari, ya ci yau kan zan gane. In ta tashi ta tafi, sai ya ɗebi fitsarin da ƙasar duk ya kwaɓa ya sa a bakinsa saboda ya ji daɗi. Zai ji daɗin? Mai sunanka maƙaryaci ko ka yi ƙarya sau biyu. Da farko dai ka ce mace ta fi duk abin da yake da daɗi, ta fi daɗi, ya ƙi yarda. Ya matsa ka bashi burhani, dalili, hujjar da zai riƙe. Ka faɗa masa ya zo ya sa a bakinsa ya ji ƙaryar ka ta fi kowa ƙarya. Bashi ya kai shekara 17 ka gani. Babu ga masu kame masu cewa Allah yana zaune a sama ɗin nan, ba su je su yi ilimi, in sun yi ilimi za su dawo inda malamai suke insha Allah. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Mun fi kusa da shi, shi dan adam, akan igiyar rayuwarsa.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Mun fi kusa da shi kowane lokaci, Har lokacin da mala'iku suke karɓan maganarsa suna rubutawa. An yamini wa an shimali qa'id, suna zaune, wani yana dama, wani yana hagu, suna rubuta. Wai suna rubutawa ɗin nan ba don ina nesa ne a rubuta mai don in sani in ajiye ba ne. A na fi kusa dan adam din akan rayuwar jikinsa, balle mala'iku guda biyu masu rubuta abin da yake faɗa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqa al mutalaqiyani. Lokacin da masu karɓan magana suke karɓan magana suna rubutawa, akwai mala'iku guda biyu, Raqib da Atid, suna tare da kowane ɗan adam, duk abin da ya faɗa su rubuta. In na alheri ne su rubuta, in na sharri ne su rubuta. Amma Allah da rahamarsa sai ya sa shugaban guda biyun na dama shine shugaban guda biyu mai rubuta kyawawan ayyuka. Idan ka faɗi aiki mai kyau, magana mai kyau guda ɗaya, sai ya rubuta lada 10. In ka yi tunanin za ka yi baka yi ba, ya rubuta lada 1. Idan ka yi mummunan aiki wanda za a rubuta, zai rubuta, sai mai gidansa ya ce masa dakata, ka san sha'anin musulmi, watakila yi istighfari ka sha wahalar rubutu a banza, ko yayi wani tasbihi ka sha wahala, dakata masa yan sa'o'i kaɗan. To sai ya dakata yana jiran ka, in baka yi ba sai ya rubuta 1 ba 10 kamar na hasanat ba. To duk dai saboda rahman Allah ne yasa aka yi haka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zai faɗa na kowace irin magana, raqibun da atidun suna rubutawa, in hululu ne, in maganan kirki ne, in maganan banza ne, har nishin marar lafiya ana rubutawa.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa na lafazi, in dai ba abin da ya tunani a zuciyarsa ba, abin da ya tunani a zuciyarsa, to wannan sai dai a nuna musu alama, ba su san abin da ke zuciya, sai a nuna musu alama su rubuta ɗaya. Wa in tubdu fi aw tukhfu yuhasibkum bihi Allah fa yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha. An shafi wannan hukunci cewa ko kayi tunani za a rubuta, to ba za a rubuta tunani ba, sai da in kyakkyawa ne kai niyya, za a nuna musu alama su rubuta, amma ba za su sani ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kowace magana mutum ya faɗa, wa raqibu da atid suna rubuta, masu rubuta alheri da masu rubuta sharri. Allah ya kiyaye mana sharri. Ya kamata musulmi ya mai da kansa wajen Allah. Likulli abdin munibin, bawa duk ya zai zubar da komai ya komar da kansa wajen Allah. Wato in abun ya gagara, kai kai ka zama bawan Allah mutumin kirki, mai nisanta miyagun magana, mai nisanta miyagun aiki, mai nisanta miyagun halaye, kai kai ya gagara, to ka riga ɗaukan Qur'ani karantawa, kana haɗawa da zikiri, kana haɗawa da sallah. Idan Qur'anin kaɗai ne ma, to mai yiwa ne in dai zuciyar bata gyaru ba zai ta la'antanka ne. Rubba qari'in lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa mai karatun Qur'ani na karanta shi, Qur'ani yana la'antarsa. Azzalimi ne ya ki tuba daga zalunci, kullum Alqur'ani ya bashi tsoro amma ya ki tuba. Sai ka yana karatu da kansa, la'anatullahi ala zalimin, duk da shi, duk da shi. Kuma Alqur'ani tsoratar da shi ƙarya, a daina ƙarya, a bar ƙarya, ƙarya ba kyau. Yana karatun Qur'ani bai bari ba, bai bari ba, sai Allah ce la'anatullahi alal kadhibin, sai ya karanta duk da shi. Kaga shi ya karanta kuma shi aka la'anta. To amma in zuciyar ta gyaru, to kaga maganganu za su yi kyau, halaye za su yi kyau, ayyuka za su yi kyau. Amma in zuciya ta ci, shi ilimi yana zuwa daga Allah ne, kamar yadda ruwan sama yake zuwa daga Allah. Idan wurin saukansa cikin zuciya, to saboda haka Allah ke kwadaitar da ƙuryan nan mai karɓan ilimi daga Allah, ko randan nan ko daron nan, a wanke shi kamun ilimin ya zo, ya tadda ƙuryar tana wanke kalau-kalau, don kada a tadda wani mummunan abu cikin ƙuryar, idan ruwan ya sauka ya ɓaci da wannan abin da ya zo ɗin. Saboda haka ake gyaran zuciya. Qad aflaha man tazakke wa zakara isma rabbihi fasalli. Haƙiƙa duk wanda ya gyara zuciyarsa, ya gyara aikinsa da halayensa, ya yi babban rabo. Da yaya ake gyara zuciya da aiki da halaye? Ce wa zakara isma rabbihi fasalli. Yawan zikiri, yawan sallah shi ke kawo gyaruwar zuciya. To balle ma in an hana zikirin gaba da an ce kafirci ne ba, kaga ba za a yi ba kenan, an huta da gyaran zuciya. Sai ka ji ana faɗin miyagun maganganu, abinda Allah bai faɗa ba a masa ƙarya, abinda Allah bai faɗa ba a yi masa ƙarya, saboda zuciyar ta riga ta ɓaci.
Idan ilimin nan ya zo daga sama ya sauka cikin zuciyar, sai ya zama kaman kore. Wata ƙwaryar mai kyau ce, ba ta da ɗaci, ba wani abu a cikinta, kalau-kalau a wanke take, aka ajiye ana neman ruwa ya zo. Wata ƙwaryar kuma da daddawa aka ajiye a ciki, aka juye ba a wanke ba, sai aka ajiye ta za a tari ruwa. Wata ƙwaryar kuma wani ruɓaɓɓen nama ne aka ajiye a ciki, aka juye ba a wanke ba, za a tari ruwa. Wata ƙwaryar kuma kifi ne shi ma ruɓaɓɓen aka juye aka ajiye za a tari ruwa. To ruwan in ya sauka cikin ƙoren nan, to ruwan iri ɗaya ya sauka, amma fa gobe kowace ƙwarya za ta gaya maka da menene a cikinta. Na daddawa ya fito yana warin daddawa, na ruɓaɓɓen nama ya fito yana warin ruɓaɓɓen nama, na kifi ya fito yana ruɓaɓɓen kifi, amma ko ruwan iri ɗaya ya sauka, amma mai ƙwarya kalau kalau ɗin nan yadda ya sauka haka za a bashi. Saboda haka ne masu famfo ba sa yadda su sako ruwa ya zo muku cikin lambatu, don ba su san menene ruwan zai tarar a hanya ba. Sai su sa cikin five don ya zama daga inda aka turo shi ya iso muku wajen yanda yake a can. Amma da an turo cikin lambatu ne, ya tadda kashi sai ya kai muku, ya tadda jini sai ya kai muku, ya tadda fitsari sai ya kai muku. Amma tun da yake daga 5 za a sa shi ya biyo cikin 5, to yadda yake cikin inda ya fito haka zai isa bakin famfo. Saboda haka a gyara zuciya, a gyara zuciya in ana son maganganu su yi kyau, halaye su yi kyau, ayyuka su yi kyau. In ba gyara zuciya ba, duk waɗannan abubuwa za su ɓaci. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Wato qa'id fa'il ne, fa'il yana karɓar mufradi, yana karɓar tasniya, yana karɓar jam'i, yana karɓar muzakkari, yana karɓar muannasi. Shi fa'il qa'id. Ga su biyu na ma ce qa'id, ba ce qa'ida ne ba ko ka'ida ne ba.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Haka nan dai dan adam tun daga rayuwarsa, daga aihuwarsa da rayuwarsa haka zai rayu, daga ya balaga an hada shi da ma'aikatan nan masu karɓan ayyukansa, suna rubuta maganganun, suna rubuta, ina tare da su hagun da dama, ana yi, ana yi, bakin shekarun da Allah ya ɗiba masa idan sun ƙare to za a shiga wani sabon abu, shine menene? Mutuwa za ta zo. Waja'at sakratul maut bil haqq, nan da nan in Allah ya sa kwana ya ƙare to sai mutuwa ta zo, ta zo da irin magagin nan nata, bil haqqi, da gaskiya, yau kan ba daman ƙaryatawa. An ce za a tara matattu, ya ce ƙarya ne. An ce Annabi Muhammadu ya ce ƙarya ne. An ce Qur'ani ya ce ƙarya ne. An ce addinin musulunci ya ce ƙarya ne. To ga mutuwa ta zo, ita ma ƙarya ce? Bil haqqi, ta zo da gaskiya ba ƙaryatawa. Mutane suna iya ƙaryata komai banda mutuwa. Saboda haka ne wani wuri Allah ke kiranta yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, hatta atina al-yaqin. Wa ja'a sakratul maut bil haqq, sai magagin mutuwa ya zo wurin mutumin da kwanansa ya ƙare da gaskiya, shi ma ya san yau ba wasa, gaskiya ta zo, mutuwa kenan. Zalika ma kunta minhu tahid, Allah ce masa ko mala'iku ce masa, abin da kake kauce masa innan yau ya zo, shine mutuwa. Don kowane mai rai na kauce mutuwa, ba ya son ta. Saboda haka abin da kake kauce masa innan yau ya zo, ga shine mutuwa.
ونفخ في الصور.
To.
Bayan gaisuwa tare da fatan alheri zuwa gare ka. Ni ne ban yi sallah a zahar da la'asar da magariba ba, sai na zo na riski ana sallar isha'i, to sai na bi. Amma dan uwana ya ce ai sai sallah ya kai huɗu sannan zan bi sallar isha'i, kuma gashi na ya.
Wato ka'idan mazhaban malikiya akwai tartibul hadirati, wato sallah idan bata kai biyar ba, to ko da sallah wadda ta halarta yanzu za ta wuce, sai ka biya na baya kamun ka yi ta. Amma in ta kai sallah biyar, to sai ka yi ta yanzu kamun ka biya waɗancan guda biyar ɗin, domin sallar awa 24 ta wuce.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah shi kare mana kai, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Ni ne malamin wani ya gaya min cewa Wai duk sallah dole sai an karanta mata Fatiha kana bayan liman, idan wan ban yi haka ba bayan da sallah. To sai ɗaya abokin na ke da shi, to ai muka sami limami ya yi ruku'u kuma sai mun samu raka'a. Na ga dai duk wanda ban warku ba sai na zo gare ka. Zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah shi kare mana kai, Allah ya ja kwananka, Allah sa mu ja ka daɗe kana jan mu. Shin ya halatta mata su daga murya, su taru su daga murya suna zikiri kamar yadda maza suke yi?
Wato daga murya a wurin mata an hana saboda fitina. Wato muryarsu a ƙasa-ƙasa take saboda kar su yi sama-sama su jawo hankalin mazaje. Saboda haka ne ma karatunsu na cikin sallah ma duk gaba ke ɗaya ɓoyewa suke yi, ba za su bayyana ba. Saboda haka ne abin da ya kamata mata su tsaya inda Allah ya tsaye da su, su rufa kansu asiri yadda musulunci, musamman kaga mata sun fito cikin talabijin wai suna wa'azi, su fito cikin rediyo wai suna wa'azi. Wa ya gaya muku? In za ku yi wa'azi ku je cikin ɗakuna ku yi wa'azi wa mata ƴan uwanku, ba hana ba, amma ku fito ƙarara gaban mazaje ko cikin kunnen mazaje za ku yi wa'azi, wannan ba musulunci ba ne.
To wannan tambayan ta asa ta biyu. Tambayan ta biyu cewa take, ya halatta mata su yi jam'in wazifa?
Eh, mata ba sa yin jam'in sallah, ba sa yin jam'in wazifa, amma akwai waɗanda suka ce mata suna yin jam'in sallah ba a hana ba, saboda hadisin Ummu Warqa. Akwai sahabiya Ummu Warqa wanda Annabi ya naɗa ta limamiyar jama'anta, tana limanci har aka sa mata ladani. To tana da wasu bayinta, sai ta ce musu in ta mutu sun yantu. To sai ta dan daɗe bata mutu ba, sai suka yi mamaki, suka yi marmarin ta mutu, sai suka kashe ta. To tunda ta mutu dai Annabi bai sake naɗa wata ba, saboda haka kuma ana lura da aikin Annabi kowanne ne na ƙarshe. To saboda haka tunda aka yi na farko, ya halatta kenan a yi kowanne, amma tunda aka bari ba a yi ba shine na ƙarshe, shi yasa mutane yawanci ba sa yi. Amma in sun yi jam'in sallah ba hana ba su a junansu, in sun yi jam'in wazifa ba hana ba, amma ba a ce ba dai.
Tambaya ta ƙarshe, shin ni ne kaki aka nuka Allah sai na ga abu a cikin kaki na ya fito, yaya azumi na yake?
A to ban san abin ba, jini ne ko menene?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka wa shehunanmu da alheri, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke nema da abin da muke tsoro Allah ya ba mu abin da muke nema da mu da su duka, abin da muke tsoro da mu da su duka Allah ya kiyaye mu. Allah ya jiga musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.